Labari na 88: Maganin tsufa. Wani matashi ne ɗan kimanin shekaru 30 ya tambayi wani dattijo mai kimanin shekaru 80 game da tsufa menene shi, kuma yaya tsofaffi suke ji da rayuwa. Sai dattijon ya ba shi amsa kamar haka: Tsufa shine zango na ƙarshe na rayuwar ɗan adam. Tsofaffi sukan rasa karsashi irin na samari da kuzari irin na matasa. Sukan rasa lafiyar jiki da kyawun fuska. Sukan samu hutu ne daga hauragiya da hayaniyar jama'a da kwaramniyar duniya. Tsofaffi kafin haka sun rasa da yawa daga cikin iyayensu da abokan hulɗarsu ta rayuwarsu. Sun ga jiya, sun ga yau, zukatansu akwai labari iri-iri na murna da jin daɗi da na damuwa da baƙin ciki. Tsofaffi ba da su ake ƙulla al'amuran cikin gidajensu ba, ba kuma da shawararsu ake gudanar da sha'anin 'ya'ya da jikokinsu ba, domin lokacinsu ya riga ya wuce, sai dai idan suna da rabo ana neman tabarrukinsu bayan an gama ƙulla abin da aka shirya. Tsofaffi sukan kwanta amma ba lalle ne su yi bacci ba. Sukan ci abinci amma ba lalle ne su iya haɗiye shi ba har ya narke a cikin jikinsu. Za su iya yin dariya su nuna farin ciki, amma wannan ba lallai ne ya nuna suna cikin murna ba, domin sun iya ɓoye hawayensu a ƙarƙashin idanunsu. Dattijon ya ci gaba da cewa, tsohonka baya son kana nesa da shi, baya jin daɗin wayoyin da kake karɓa a gabansa, amma ba lallai ne ya nuna maka ɓacin rai a kai ba. Tsohonka yana son jin maganarka, yana da buƙatar ka saurari tasa, kamar yadda kake yi da ƙananan yaranka. Tsohonka yana da buƙatu sama da abinci da abin sha. Yana buƙatar jin ɗuriyarka da daɗaɗan kalamarka da cikakkiyar kulawarka. Tsofaffi a cike suke da tunanin abubuwa da suka wuce da burace-burace na wasu abubuwa da za su zo, waɗanda kuma ba lallai ne su zo ɗin ba. Tsofaffi sun bar tashar jin daɗi sun kama hanyar tafiyar da babu dawowa. Tsofaffi sun fi kusa da Allah da tunaninsa da jin tsoronsa, don haka sun fi kowa dacewa da karɓar addu'a. Tsofaffi su ne iyayenka da kakanninka waɗanda fatar jikinsu ta sauya, gashin kansu da na fuskarsu ya canza, himmarsu ta ragganta. Tsofaffi a yau su ne matasa a jiya, yara a shekaran jiya, gobe kuma matasan yau ne za su zama tsofaffi, jibi kuma yaran yau su biyo bayansu. Don haka ka kyautata masu a yau, gobe idan ka shigo jirginsu, sai ka samu wani matashi mai kyautata maka. Dattijo ya ƙara jawabinsa da addu'a yana cewa, amincin Allah ya tabbata ga tsufa da tsofaffi, amincin Allah ya tabbata ga masu shirya ma tsufa kafin zuwansa, amincin Allah ya tabbata ga masu kyautatawa da tausayawa ga tsofaffi.